Kuka lura a wannan mako mun an yi, Jami'an Bayero ta yi mako na wato tunawa da gudunmawar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bayar a Najeriya. Suna yi, suna ɗauko malamai daban-daban daga ƙungiyoyi daban-daban, daga ɗariƙu daban-daban, ana musu irin wannan mako sau ɗaya don a faɗi irin nasarori da rashin nasarori da alheri da rashin abubuwan da suka faru a rayuwarsu. To, na gabatar da fefa cikin harshen Larabci a gurin taron, kuma daga baya na rubuta wasu abubuwa guda biyar. Na ce waɗannan abubuwa guda biyar, ko da su ma duk sanda ka tuna su, to za ka tuno da irin gudunmawar da shi ma Abubakar Mahmud Gumi ya baya a Najeriya. Na ɗaya shine karanta da al'aqidatu sahiha, nuna mutane cewa fa akwai daidai, akwai ba daidai ba cikin karatu. Da mu abin da muka ɗauka, duk abin da yake littafi kawai hujja ne, tanqilul qaulil hasisi, komai ka gani kawai daidai ne, ra'asul gauli na Haruta wa Maruta, duk suna nan maganganu iri-iri an mai da su a cikin littattafai, kawai ana karanta su. Sai da ya zo ya ce tafi akwai abu mai kyau, akwai mara kyau, kuma ka a bari a cakuɗa al'ada da addini, a ware al'ada, a ware addini. Wannan samfurin karatun Malam Abubakar Gumi shi ya fara assaso shi bayan wucewa waɗancan manyan malamai su Ɗan Fodiyo, shi ya dawo da shi ya ƙara assasa shi a Najeriya. Abu na biyu shine shiga aikin gwamnati. Da mutane kyama suke yi su shiga aikin gwamnati. Ina malam gwamnati, in ba ku shiga ba, za su shiga kuma zo suna juya ku. Mun yi lokacin da muke yara, duk a primary school masu karantar da mu masu siket ne. Ko ba wannan lokacin ba? Masu duba lafiyar mu duka a asibitocin mu masu siket ne. Duk irin nurse nurse ɗin nan, sister da kuma teacher mama ta ajujuwan primary, za a ga cewa da nanny da aunty da waye. Har makarantunmu na koyar da su karantun abin nan English da sauran fannoni, za ga da duk waɗanda suke riƙe da waɗannan fannonin ba mu ba ne. Amma yanzu in ka je makarantunmu na firamare, duk masu koyarwa na za ga kaso 99 da hijabinsu. In turancin ne gashi, in lissafin ne gashi, in physics ɗin ne, in chemistry ne, in biology ne, in law ɗin ne, in medicine, komai ‘ya'yanmu sun shiga ciki. Yanzu ina waɗannan da duk sun tafi garinsu, saboda duk mun cike gurbin. Makarantun da ake buɗewa na koyar da lissafi da turanci da waye da waye, yanzu har cibiyoyin koyar da turanci za ga mutum da babbar rigarsa da hularsa da sirfaninsa ya ce ku zo ku koyi turanci. In ga wannan buɗe wannan ƙofar da ya ce. Shiga aikin tsaro, da mutane tsoro suke ji, ganin suke yi shiga ɗan sanda ko soja ko immigration ko custom, duka masu uniform ɗin nan sama da 24 da ake da su a Najeriya ba ma shiga. Sai da ya zo ce mana in ba ku shiga ba, wasu za su shiga, kuma in sun shiga za su yi muku abin da ba kwa so. Sai mutanenmu suka farga suka shiga. Da yanzu a ce duk makaman Najeriya kaf suna hannun waɗanda ba mu ba, duk uniform ɗin Najeriya, domin duk inda ka ga makami mai lasin, to gwamnati ta ba da lasin ɗin. Duk sojan da ka gani ko ɗan sanda ko immigration ko custom da bindiga, to bindiga da aka bashi mai lasin kan aka ganka da ita kama ka zai shi ko tasa mai lasin ne. To aka wayi gari duk ba mu shiga waɗannan guraren ba, wasu mu duk suka shiga, Allah ya kiyaye wani abu ya tashi na shashin hankali, bindiga na hannunsu, mun shiga uku. Na huɗu, siyasa. Duk wanda wannan abin da ake kiransa usulul fiqh, idza tazahamatul masalihu quddima a'laha wa idza tazahamatul mafasidu quddima akhaffaha. Duk malamin usulul fiqh ya san barna da barna in sun haɗu za a zaɓi mafi ƙaranci. Idan maslaha da maslaha sun haɗu, ana zaɓen abin da ya fi maslaha. Idan maslaha da barna suka faru, to tunkuɗe barnar ya fi jawo maslaha. Yanzu idan ka tada sallah, ka tada sallah, sai ka hango makaho zai faɗa rami, za ka ci gaba da sallah ko za ka ce assalamu alaikum ka tinkari makaho ka je ka ceci ransa? Kun tada sallah sai gobara ta tashi.
Nan ga duk masu gidan da duk unguwa an zo an shiga masallaci an tada sallah, sai kuma aka ji wuta ta tashi, mata suna ta ihu, gobara ta tashi. Sai liman ci gaba da sallah, assalamu alaikum, Allahu akbar, innal hamdalillah. Ba fiqihu kenan. Sai a ce, a to tunda sallah muke, gobara ta tashi a unguwa tana ta kona yara da mata, har mata taho masallaci, mu mu ci gaba da sallar mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Limamin ma kenan, shi ma yana yi yana wawaye ga hankali. A ce assalamu alaikum, kowa ya ɗauki abin kashe wuta, a je a kashe wannan wutar, sai a zo a yi sallah. Makiya sun faɗo mana, muna sallah. Allah ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. Shi Malam Bakar Gumi lokacin ya siffanta siyasa a matsayin makami ce, ko ta faɗa hannun kafiri ko ta faɗa hannun musulmi. Idan musulmi suka ƙaurace ta faɗa hannun kafiri ko maƙiyin addini, ko da musulmin ne, da wata na ga musulmi da musulmi ne, amma ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, the good, the bad, the ugly, ko ba yi ka gani? The best, the better, the good, ko ana samun best, the better, the good. Wata kuma samu good, the bad and the ugly. To ya za ka yi? Ga good, ga good, sai ka ɗauki mafi good. Ga bad, ga bad, sai ka ɗauki mafi ƙarancin bad. Ga good, ga bad, sai ka ɗauki good. Sai aka ce wannan in ya ci zaɓe zai takura wa addini, zai kurakura musulmi, zai sa su cikin halin kakanikayi. Wannan ya ci za a samu sauƙi. To sai zama ƙuri'a da ake ƙirgawa an kusa zuwa kanmu, biyu ta rage ko uku a gama zaɓe. Muna tafiya za a ƙirga, wannan ya ci. To a nan abu uku zai faru: ko dai mu tafi mu sallah mu bar wannan akwatin, ko kuma waɗanda suka riga suka jefa su tafi su su tada sallah, wanda ba su jefa ba su kuma su tsaya su jefa, sannan su je su yi sallah. Da haka batun tafi ɗin nan, kalman tafin nan, ba a gane abin da ake nufi ba. Aka ce ya ce wai siyasa ta fi sallah. Ya za ka jingina malami ko maƙiyinka ne wannan? Ani ko ɗariƙa mutum yake yi ko shi'a mutum yake yi, ba zan juya masa maganar da ba haka yake nufi ba, don ba ma ƙungiya ɗaya ko ba ma ɗariƙa ɗaya in masa sharri. Ai sharri ba ma ya cikin adalci. Wai za qultum fa'dilu. Buɗe makarantar matan aure. Da can abin da ake cewa fitan mace uku ne: daga cikin uwarta zuwa duniya, daga gidansu zuwa gidan aure, daga nan zuwa kabari. Malam ya ce a mata za su yi karatu, za su yi ilimi, za su yi kaza. Aka buɗe makarantun matan aure, aka yaɗa hijabi. Mutane suka yi ta sharri, neman matan ake, lalata mata ake, menene ake yi, menene ake. Yanzu kowa yana da makarantar nan, ba ɗariƙa, ba izala, ba shi'a, kowa ya buɗe makaranta. Saboda an ka bar naka zaka ga gashi nan mata suna professors, doctors, sun ci karatu, sun yi ilimi. Saboda haka ashe kaga waɗannan gurare ne. To amma duk da haka mutum ba a cewa bai da kuskure. Mu a aqidar mu, Malam Bakar Gumi yayi daidai, yayi kuskure. In an ga kuskuren sai a ce a gyara can. Mu ba ma bin mutum idan mu a rufe, idan mu a buɗe ne. Muna son ka, ba za mu ce duk abin da kai daidai ba ne. Ko? To wannan shi ne addini. Allah ya ji kansa, ya fi masa. To sai mu tashi akan na alkhamisatu wal khamsuna. Mun zo na 50 da nawa? Da biyar, shine at-ta'assub lil mazhabi. Wal khamsuna za mu tashi ko? Yawa, as-sadisatu wal khamsuna, mun yi na 55, za mu kwana akan na 56. Allah ya ba mu sa'a.